To madalla, mita 88.5 Dala FM murya zamani, da fatan dai muna ci gaba da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, wanda kuma lokaci ne na shirin Wannan Rayuwa, inda za mu shiga gadan-gadan domin gabatar muku da wannan shiri mai albarka na Wannan Rayuwa. Shiri kai tsaye a wannan babban zaure. To muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sa damu da shi. Dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare maka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Wannan zaɓen da yake zuwa Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin Wannan Rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri
Aliyu Wali ɗan mutan Kano.
Eh, Wali, bari dai in yi shiru.
Ki dai janye fawar da su da ba an fa faɗa an yi faɗa a kansa ko?
A sai dai a dawo maka da shi shirin tafa tafa, ai yana nan dai suna.
Sunan kafe.
Sai dai ka ce a nan ne dai sai a
Kai dai zama mun ɗan garafai ba ruwa na ni dai da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya da lumana.
Haka ne to. A kuma hannu guda muna tare da babban abokin tiritirin, wanda shi ma baya gajiyawa ganin ya shigo ya ba wannan shirin gudunmawa, da ma harkar tasu ta jama'a ce. Sai ta haɗu da tamu.
Masu
Sai muka haɗu muka yi kwalabo. Ko? Aka yi gausa.
Ba a zuwa yawon.
Wato Kwamar AA Haruna Ayagi, kuma shugaba na gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, kuma reshen Najeriya.
Bil'adama. Najeriya. Na wajen Hajiya Hadiza ko? Hajiya Hadiza.
Kaga yadda na ji daɗi? Ita Asma'u sai ta ce ɗan adam, kai kuma ka ce bil adama. To ai aljanu ne suke cewa bil adama.
Ai ɗan gidoga ne, na gaya maka ai wannan shi.
Amma ɗan adam ne bil adama ko ba ɗan adam ba ne ba? Bil adama ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba?
A daidai ina cewa dai.
Amma Kwamar, ai wannan da ka gan shi.
inda yaren aka saba yi.
Hajiya, Ki bar irin wannan fa muna Muna kan fa iska yanzu.
Kawai ka ƙyale shi. son ya. Kowa sani ai. Ai ka tsaya
Abin da kika aika tafiya fa iki ki dinga abin da.
Ko ma me na
kan nemi ni ma a kare man haƙƙi na ana kirkirar mun sunaye sashi dan nan ne ya faɗa a je kotu a nemi mun haƙƙi na ni Zan shigar da
Wallahi ka nemo kanka sunayen ka.
Ɗan adam kana bil adama.
Ɗaya ne ai.
Ai da wale ke gidoga kenan na ga ai in dai sai ya buga gidoga ai.
Burin ki ya cika. Gini abin da ranki yake so. Ma sauraro ta mun abin da take so, burin nata ya cika. Allah ya albarka na ta fa miki.
Ai wali kai wuyarta a haɗa ka da wani in dai wani ya shigo ba ni nake tallafa da kai ba.
Ke ke gar hanyar Ke kake garawa kuma da ba wani kai na ne ko ba a jikan.
To sai ka saki zance. To ni yanzu ni na ce bil adama ko kai ka ce?
Ni na ce bil adama.
To
shi kuma sai ƙara ilimin yaji ai bil adama a suke kira, amma bil adama wa ake magana dan adam din ne ko?
To Allah ne ya samu dace. Masu sauraron shirin Wannan Rayuwa kai tsaye. Kuma kamar yadda aka sani, har yanzu muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi yanayi na wannan canjin kuɗi da ake ciki, wanda al'umma sun sani dai kiraye-kirayen da muka yi a wannan tasha da sauran kafafen yada labarai da aka yi ta kiraye akan a daidaita sahu. Wani sahu? To wani sahun yadda za a gudanar da harkar ba tare da an cutar da wani ba ko wani ya cutar da wani.
Wannan haka yake.
Wanda kuma ba zan manta ba kwamarar bayanai sun gabata a jiya mun tattauna bayanai, kuma ce a satin nan da ya gabata mun tattauna saboda ɗauraya da muka yi.
Abin da yake faruwa na wasu coge da wasu suke yi. Za a zo a yi siyayya daga karkara, mutane su zo su yi siyayya, in sun koma da niyya an tura musu kuɗin su, kuma in suka je suka ga kuɗin bai kai ba, ko kuma ba a tura musu ba, ko kuma ba su da ilimin wannan sanin abin, ko a tsaurara musu, a ɗora musu kuɗin na birnin ma ake ɗora musu, barantana na karkara. Mutum ne zai zo daga nisan guri. Shi isa wani lokacin ma sai kaga kamar gara ma da suke haka, in ka kula kaga cewa ba su fa cinikin su na keke da keke ne.
Haka yake.
Ka ba da kuɗi cash a baka.
Ban gishiri in baka manda.
Yawwa, abin da suke kenan. To wani lokacin sai kaga cewa wannan abin da suke yana da alaka da irin abubuwan da suke tsoro kar a yi musu. To kuma sai gashi nan ana samun wasu ɗaiɗaikun mutanen suna ana samun suna musu irin waɗannan abubuwa. Sannan mutanen gari a hannu guda su ma har yanzu suna daɗa kokawa da waɗansu masu POS da har yanzu suke cire musu charges da yawa a sakamakon lada, sakamakon irin yadda misali da ake yi.
Ladan Kuma ya wuce mai sharri.
Zaka ga mutum, comrade, yana da kanti, kuma a lokacin da ake siyan kayayyakinsa ana zuwa a bashi ATM a yi cire kuɗi ko kuma a mai transfer da waye tun kafin wannan tsananin lokaci ya zo. Ba wani zancen wani kuɗi da zai ce a bada tunda ciniki aka yi masa.
Gaskiya ne.
A wancan kuma ɓangaren in kuɗi zai tura ko a tura shi, dama akwai lada da ake bada.
Haka yake.
To wannan karan sai aka yi kuɗin goro. Ko kayan zaka siya, ko tura za ka yi, ko turo maka za a yi, sai an ɗauki wannan kuɗin. Wanda mutane suna kuka, suna ganin cewa wannan gaskiya zalunci ake musu.
Kwarai kuwa.
Kuma ba sa jin daɗin irin abin da ake musu, wanda mun yi ƙoƙari akan baƙi da za mu gayyato masu sana'ar POS, wanda har yanzu dai mun ba su goron gayyata, amma har yanzu idanuwanmu suna kan zuba idan ganin zuwa.
Suna noƙe-noƙe.
To koma dai Allah ya sa sun shigo kuma ba su shigo ba, za mu buɗe layin wayoyinmu domin mu sami kira daga masu POS idan suna jin mu a daidai wannan lokaci. A duk inda kake, inda kana wannan sana'a, zaka iya kiran mu saboda mu ji daga gare ku, saboda ba za mu yanke shawara ba, dole sai mun ji daga wasu daga bakuna.
Ba a gaggawa yanke mutum hanzari da ma sai ka ji daga
ko akwai abin da zaka dora kafin mu buɗe layi domin yau ranar su ce.
To abin da zan ce shine, kafin mu ba su dama su faɗa abin da za su faɗa, mu abubuwa uku ne suka zazzo gaban mu akan wannan matsala. Na farko akwai matsala kamar abin da kika faɗa, kuma wasu daga cikin masu gidajen mai su suka soma buɗe wannan layi. Kin ga dai da a ka'ida kamar da kika faɗa, in ka je zaka sha mai, ko ka ba da cash ko ka ɗauko kati ka bayar a cire ma kuɗi a baka katin ka.
Haka yake.
To wasu daga cikin gidajen mai sai su ce wai in za a cire kuma sai an caji wani abu.
A cikin kuɗin.
Wasu sai su ce ai wai shi POS ɗin ba na mai gidan man bane. Haka suke fake cewa da shi wani.
To su me yasa ba za su yi shi ba?
Ɗaya kenan. Da kuma ko ina ai suna da shi wasu daga cikin. In har kana da gidan mai ya kamata a ce kana da wannan. To sai ya janyo ya zama kuma mutane da suke siye da siyarwa a yau, sai zamana abin ya zama biyu kamar da kika faɗa. Wasu ba sa caza komai, amma wasu sai su ce sai sun caza.
Cajin ma ɗora ma.
Hatta turawa sai a ce in zaka tura a ce mutum nawa zaka turawa. Kin ga sai an cire duk wannan cajin na mutumin. Sannan kuma an zo an cire adadin kuɗaɗen. Haka yanzu suke yawancin su wasu daga cikin masu To babban abin da ma muka fi karɓa shine ka gama haɗa kaya, ka gama ƙulla kaya, ka tura kaya, sai a ce kuɗi ba su shiga ba.
POS
To wannan ɗin ba su shiga ba ɗin fa, to ƙarshen ta sai dai a kwance wannan ƙullin da kai a mai da kaya inda yake, kai kuma ka haƙura ka tafi.
Dole ka kenan.
Ba za su yadda ba. Su ba za su baka kayan ba.
Alfarma tun da
kai kuma gashi an ce kuɗi ka bayar kuɗi sun fita, kuma an ce kuɗi bai dara ba. Sai ka rasa kai ya za ka yi, kuma ka taho da ka uwa.
An tsayin ma da zuciya.
To wannan matsalolin su ma an sha, gashi duk sanayyarka da mutum sai a samu wannan. Sannan sai muka kuma samu wata matsala ta ja in ja ita ma, ta in cash ne ga kuɗin.
To.
In kuma abin nan transfer ne ga kuɗin.
To.
Ni abin da ya bani mamaki ma a ce an je za a sai shinkafa a ce in kashi kaza ne, in kuma transfer ne kaza ne.
Eh, kwano ɗaya ₦100 ne, in transfer za ka yi 150.
Wasu daga cikin gurɓatattun 'yan kasuwa su suke janyo wa'annan matsalolin. Kin san a san da wani yake wayo Allah shi, sannan wani ya buɗe layinsa yana dariya, yake samun abin da yake samu na daidai ko rashin daidai.
Haka.
Haka suke.
Wa kuma masu irin wannan abun ba ku iya gurfanar da su a gaban kotu ba ne?
Ai ta kai ga an soma tunanin haka. To sai kuma Allah ya kawo waraka.
To.
Me ko waraka na wannan buɗe layin cewa a karɓi kuɗaɗen.
Tsofaffin nan su dawo.
Tunda daman can duk abin da ya janyo wannan ja'in da gididdigar duk da ake yi, har suka samu wannan damar, ai wani ɗan kunci da aka shiga ne.
Gaskiya ne.
To wani shi bai san ya shiga kunci ya tausaya wa ɗan uwansa musulmi ba.
Ba kyau abu.
Ya mutum ma in general, ba lalle sai musulmi ba. Tunda ita kyautata ko ina A'a, sai dai ya kuntata, shi na ganin ta nan ne zai samu Kuɗin da zai samu.
Ko wani ana yin ta.
Irin masu cewa kuɗin POS daban, ai nasu ne.
Nasu ne.
To suna tunanin nan ma wata riba ce. Sai kuma tunda ka zo a matse, dole ka bayar saboda ka samu abin da kake so ka
To ba sa kallon situation da ake ciki?
Ai mai tsoron Allah kenan.
Yanzu ko mara kai wani bayani da kace da shi wannan jagaba na matattarar Gidogar da ya maka tambaya cewa
Na shiga magana.
ba a gabatar da su a gaban kotu. Kai magana cewa an samu waraka. To abin da ake kallon waraka ma kwamara shine su kansu tsofaffin ma babu su.
Haka yake.
Babu su, ban sani ko sai nan gaba kaɗan za su murgino su fito.
Ko wayanda aka karɓa ɗin za a dawo da su.
To shi ne dai har yanzu
Hajiya Asma'u, kuɗin nan tsofaffin nan ba inda aka je aka kona su.
Mun ga Ake cewa an sassa social media an gaggani.
Suna nan. Kuma kuɗin nan suna Central Bank. Kuma yanzu haka wa'ansu bankuna sun soma ba da tsofaffin kuɗin.
Haka yake, na karɓa jiya.
Shikenan ma kaga shaida kenan. Ai dama duk abun wato abu ne da ake yi, in dai ba za ka yi abu dan Allah ba, to ƙarshen abun sai kaga tsanuwa ta al'umma sun tabbata akan ka.
An ce polisin ne kamar ba dora shi akan daidai ba ko?
Kwata kwata ba dora shi ba. Ai mu mun ta ja in ja da ku nan gidajen kafafen yaɗa labarai, kun ba mu dama mun ta faɗa. Kowa zaman doka yake.
Haka yake.
Dokar da ta kafa ita CBN ɗin act ɗin gaba ɗaya, sashin da yake cewa a canza kuɗin babban banki, sashin bai ce ga adadin lokaci da in an shigar da kuɗi za a ce a'a, in ya fita haka ba za a karɓa ba.
Babban bankin.
Kaga har yanzu Saudi Arabia suna karɓar tsofaffin kuɗi, har yanzu America tana karɓar tsohuwar dala, har yanzu Ingila tana karɓa, har yanzu India tana karɓa.
Duk da canjin da suka yi.
To a ka'ida daman biyun ake haɗawa, ya rage wa banki in tsoho ya shiga, in sababbi ya wadata, kar su bar ya fita.
Kar ya dawo.
To amma saboda da wanda yayi da wanda ya sa aka yi, Allah shi ya san gaskiya akan lamarinsu. Da me wacce manufa suka yi, sai suka samu wannan dokar suka ballata, suka karya ta, suka tattaka ta, sai al'umma suka shiga wani kangi. To dan su tabbatar da cewa abin da suke ba daidai bane, da aka kai su kotu, kotu ta jaddadawa, sai suka kuma biris.
Sai da aka kwana 10.
Sai da aka 10 ana cikin kangi, kotu Supreme Court ta ce a yi abu.
Ai amfani sai da aka kwana
Amma wani ɗan adam da dokar ce ta kai shi inda ta kai shi, shi yaƙi. Sai da aka ji haza, sai da wa'ansu gwamnoni da NBA aka haɗa aka kuma kaiwa kotu.
Kusan gaba ƙarshe ma shine kwadago da suke cewa za su tsaye da ƙasar gaba ɗaya su tafi yajin aiki.
Da mu da Da mu yan kungiyoyi da su, ai group aka yi meeting, aka ce in je mutum ba zai bi Supreme Court doka ba, to a karke da zanga-zanga, zanga-zanga irin wadda aka taɓa yi ɗin nan, ita aka yi ƙoƙari a yi.
Can shekarun baya.
Da ake sati guda dan haka muka yi ƙoƙarin zani.
Aka fito titi aka kwana.
To jin haka ita kuma gwamnati sai ta shi oga kwata-kwata ya ce ai shi bai hana Bai hana.
Ai abin ba abin.
To jin bai hana ba, kaga shi ya zame.
Kuma bai ce kar a fitar ba.
Kaga shi ya zame. To waɗannan biyu ne abin da ya kona min rai. Shi minista na shari'a ya san abin nan, ya san komai, ya san kangin da jama'a suke ciki, amma sai aka samu a irin dahuwar dambu, aka samu a tukunyar ƙarshe, aka ɗora mana wata, aka rufe gefen, aka Faifai aka ɗora, aka ɗauko dutse aka ɗora.
Aka ɗauko buhu.
Kuma abun bakin cikin, muna can ƙasa muna ta farfasa.
Lugude kenan.
Kuma shi oga kwata-kwata sai ya buɗa ya ce na san halin da kuke ciki, sai kuma ya mai ya rufe.
Sunan wani abu
Ya bama muka ta tafarfasa. Shi ya janyo wani ya samu
Ana ta tiriri.
To amma kamar lissafin ba shi ne gama kammaluwa ba.
Ka san ita da dambun da ka faɗa, kwamarat, ka san tiriri ne.
Yake
Ka san tiriri azaba ne da yana ta shiga, yana ta shiga, har sai da ya gaba da
To shi yake ta
Bature ce steaming.
Ai shi ya ba wa waɗannan dama, su kuma NPOS suka buɗe kafofinsu.
Nan ne akwai wanda ya ce ma ya sai fili.
Suka ringa ja.
A wannan harkar?
Wallahi ya ce wai fili, wallahi ta za ka ce.
Da kuɗin har gidan?
Da kuɗi kwana ya dinga yi, da fulo yake tafiya da tabarma, yana da yara sama da guda 30 da suke kwana a bakin bankuna.
To Hajiya, bara miki wannan muji wannan zancen me yake akwai. Na je siyan kaza. Da na je siyan ta, sai na je gurin mutumin, sai na ce masa kana amfani da POS? Sai ce min a'a. Na ce transfer fa? Ya ce a'a. To amma dai ga wani shago can da su suke business, in je in sa masa POS in ya zara kuɗin, sai in kawo masa receipt. Ka fahimta? Ina zuwa can gurin sai na miƙa, sai nake cewa gashi zan sai kaza a can gurin, kaza kuɗin ta ne kaza, sai sa zan cire percentage ina nima a ciki.
Kuɗin caji na.
Kuɗin caji. A jaja haka na miƙa, aka zare, aka bani wani receipt na dawo. Wato kin ga collaborating suka yi, sun haɗa kai da wancan da wancan.
Ni ma na ga mai biredi da mai kaza, kamar yadda ka faɗa ana yi.
Wato kin ga To yanzu wannan da tsari ne?
To yanzu ka kula mutanen karkara ba ruwansu, ban gishiri in baka manda.
To yanzu akwai wani abu da ya faru, kwamara, kamar yadda na gaya maka. Wasu karkara akwai mutumin da suke ajiya mai POS.
Ko shine wakilinsu kamar yadda muka gani ko shi wannan zama yake yi
Eh,
To.
a can duk wani ciniki da aka yi, in ka fito gari kai sana'a kai komai, idan aka tura maka kuɗi wannan bankin mai POS, don haka shi mai POS shine bankin Shi ne bankin su.
Ɗan ƙauye ne. Duk garin shi kaɗai ne mai POS.
Duk inda zaka je ka yi sabgar kuɗi da waye nan za a
Shi kaɗai ne.
Za a bada namba a tura.
tura masa Tukunna a baka, a basu wannan receipt ɗin. Idan aka je za a riƙa bi ɗaya bayan ɗaya har sai aga kuɗin kowa ana layi.
Duk garin.
Kaga saboda ai mu mun gani ni da Ni da Ni da kai Gidoga.
Ni da kai. ke. Ni da ke.
A'a.
Kaga kuma ƙwarya birnin Kano ne fa.
Sai da ta kai ga da aka tura masa, mu mun so mu tura masa a ta waya, yace baya so. Muka kira mai POS, an yi ba ai ba. Shi ba ya tura ta waya, aka kasa fito da receipt da za a iya bashi.
Da receipt.
To.
Ƙarshe ka san me muka yi? Sai shi wannan jagaban shi ya ɗauki takarda ya rubuta sunan ya rubuta sunan mai POS
Sannan san shari'a da
To ai ka san zama
da nambo
Yake kafarar kai, ai kaka na alƙali ne. Shekarar sa 60 yana alƙalanci.
Tukunne ya bawa fa muka ba sa fa suna zo masu ƴan kurkura da fa ya ci a ce sun je sun yi wani sawun sun dawo.
Sun kawo wajen awa ɗaya.
Amma wallahi muna zaune da su, su lalle sai an ba su wannan, sai da aka ba su wannan takarda aka rubuta suna da nambobin muka ce in sun je in kuɗi bai zo ba su kira mu.
Ɗan receipt ɗin. Su kira waya.
Tukunna aka warware.
Don ma ku fitattu ne.
Aka warware.
Ai da ba za inda za ku.
Yo ina suka san fitattu ne? Ai ba san fitattun bane.
Ba sani ba.
Tunda ba su san mu ba.
Ba sa jin rediyo.
A to ba da wannan ɓangaren suka san mu ba.
Kai ka gan su ma kuwa? Kai ka gan su kuwa?
Ta abu ne. To ai duk sula dai. Me ya janyo Dokar da aka yi mata rugu-rugu aka Aka ɓaɓɓalla ta.
Shi ai wannan abun. Karya ta. Aka yi fatali da ita.
Kuma ni abin haushi duk an gama yawon. An zo abin da batu yake cewa campaign after election. Ka gane ai? Wato ka zo kana ce a zaɓen a matsayin shugaban kasa bacin an gama zaɓe.
To ai ni wai polisin ma da na so ma abin ya tunani tunda an datse wannan abin ne dan saboda saman can da za a yi zaɓe kar a yi wannan wa da ƙara kuɗin. To kuma ai an yi ba ai ba. Ka gama ga kuma na gwamnoni yana jiran ka satin nan.
Shine ma
To ai kamata ya ce wannan tsarin ma da sai an gama zaɓen ma gaba ɗaya za a sako muku shi ko?
Ai kasance kamar inda ka faɗa.
To.
Mun ga kangi da al'umma suke ciki. Yan kwadago tun da ta tafiya ɗaya muka ce to mun ba da adadin lokuta. In fa biya tabbata ba a yi ba to fa za mu fito mu nuna fushi. An ka kula ai mu yan kungiyoyi da yan kwadago mu muke wannan. In ka manta farkon hawan gwamnatin nan mun taɓa cewa za mu al'umma suka ce ai yanzu aka fara, mu ba ma son zaman lafiya. Mu akan mai jama'a za su tunu.
Haka yake.
Kiri-kiri muka ce sai mun yi, aka ringa yi. To jin abin da al'umma suke faɗa na buba ma son zaman lafiya kaza, sai fiye da gaman ta kai kotu cewa a dakatar da wannan zanga-zanga har sai an kaza.
da za ku yi Na fahimta.
To mu kuma muka zama to tunda an ce haka ai kasuwar dan zanga-zanga daban ba daban take ba, kasuwar wanda baya so a yi ba daban take ba, a bari lokaci zai. To muka yi shiru, shi zaka ji an yi duk ba wani zancen zanga-zanga.
Za ka ƙara yin ta.
Shekara 8 ba shugaban kasan da har ya shekara 8 mai irin zanga-zangan da za a haɗu da 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan ƙwadago a zanga-zanga ko na awa 10 ba.
Ba Ba ita ba.
Ba a taɓa ba in ban da wannan lokacin saboda ƙauna da so da ake.
Allah sarki.
Amma daga ƙarshe fa da takura ta takura mu ma muka ji matsa.
Aka yi furbutin
Ai kaman akuya ce ka sa ta a lungu.
To.
Ƙoƙarin ceton kanta za ta To kaga hargitsa ta Ƙoƙarin gudu za ta yi ko ta yo kanka ko ka murƙushe ta.
Ka watsa mata kuma ruwa akan ta. ba kyau. Ka hargitsa ta. Bar gaskiya ne wannan.
To nan aka zo kamar misalin da na faɗa, ka san ita Hajiya Asma'u tun da ta san da dambu yake.
Ita ta san dambu sosai a tunda ka zo ɓangaren girkin nan ma gaba ɗaya.
Wannan gasuwan muka sha, dafa mu.
Ka tuno mata da karyawarta.
Kuma aka buɗe aka ce muna
To gaba a sashe talla.
Rayuwa.
To madalla, barkanmu da dawa a cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye inda muke tattaunawa akan yanayi da ake ciki, kuma kamar yadda aka sani muna ta bayani kwamarar wanda muke ta dakon masu manyan bakinmu masu POS wanda har yanzu dai bamu san a ina suka makale ba. Ja gaba baka je ka taho da su ba, bamu san.
Ai babban jagaba ne zai auno su.
To kuma har yanzu Ba su ba dalilin su.
Bai auno su ba ba. Eh, ina ga yana ko suna walahani.
Shi sa muka ce da Allah idan hali yayi din muna buƙatar a layukan wayoyi da zamu bada idan masu POS suna tare da wannan shiri mai albarka, muna buƙatar su ma mu ji sun kira mu inda hali. 08090420885, 08090420885.
Ko 08066200885, 08066200885, saboda ina son kowa ya ɗauka sannan a hankali.
Kenan.
Ko a turo sako idan ba a samu damar shigowa ba, layi yayi wahala. A turo sako akan 07052530029, 07052530029. Wannan shine layi za a turo mana sako kai tsaye.
Ana ce mutum Ana ce mutum
Nake ga ta taɓa koyarwa.
A malama ce.
Akwai retentive memory ai da safe take kawo su. Eh, akwai retentive. A za ka kwalwar da ke.
Amma ni ɗalibai na matan aure ne, hello.
Okay. Ɓangaren
Wa alaikum salam. Eh, ƙwarai da ce da wa muke tare?
Kuna tare da Abdurrahman har Gero Zahir.
To, muna jin ka, Abdulrahman.
Yawwa, kamar yadda kuke faɗa, duk na saurari ne ɗinku da kuke magana a kai. Gaskiya ni ba mai POS ba ne, amma gaskiya dukkanin abin da kuke faɗa ya faru.
Na.
Saboda babban direba ne, mai tirela nake zakin ganin a kan garin nan kwana gora.
Na.
Wallahi abin da zan ci gagara ta yake, ga kuɗin suna da shi, ina da kuɗi ba nan kuɗi ne ba da su ba a wayata.
Amma ba ta.
Sai na gagara abin da zan ci wallahi.
Subhanallah.
A yau na je gurin kuɗi POS. Kullum ana cire kuɗi a gurinsa. In ga kafin lokacin tsadar rayuwa suna a shiga. Muna cire kuɗi naira, idan 1000 za ka cira ₦50 ne ko? Amma a gurinsa mai shago ne, normal shago yake yi. Idan ka je gurin 1000 ₦50. Idan ya haura haka, kin ga 100 ake tsira. Amma duk 1000 ₦100 yake tsira. To amma abin da ya ɓata mana da shi, na ciri 1000 na je gurinsa, ya ciri 1000 da ₦100. Na fara zuwa gurinsa sai zai cire min 500, sai ƙara ciran ₦50. Kin ga nawa kenan zai tashi?
150.
Bai da lissafin da na yi, idan mutum zai ciri 1000, za ka ciri naira 50. Amma yanzu saboda tsadar rayuwar na, a matsayin ka na mai shago, kai adalci a rayuwa, tunda ba wahalar samun kuɗin kake ba, akwai masu zuwa da kati. Kai ba san wani wahala ka je a baka ba. To abin nan gaskiya da suke gaskiya baya dacewa, haramun ne.
Haka.
A yi zan kunne dan Allah sosai, gaskiya ba daɗi. Amma kuma da na ƙara zuwa zai tsira, sai ya manta zai tsira 50 ɗin ba. Ya sa 500.
To.
Na sai halaka ne na mayan mai da 500, na mayan mai da 50 ɗinsa ko kuma haram na ci.
Shi ma ai ba daidai ba.
A wannan dai gaskiya an dai in ladansa ne.
Ai malam ya faɗa.
In ladansa ne.
Cewa ya ma kar ka bayar ɗin. Abin ai ya zama riba. Haka malam ici.
Na gode sosai, a gaida mutanen jihar Abdurrahman Arkewo baban Kairiya.
To baban Kairiya, duk inda ka je garin da in ka ce Universal sai ta turo ka, za ka ci abinci.
Insha Allah.
Insha Allah.
Je kuma gurin masu abinci ya dinga kuma samun gwafsu ba ruwa na. Sa ayo mana waya.
A gaide da mutanen jihar da mata ta na bisa.
To Allah ya sa ta da jiya, kaga shi da ya da soyayyarsa ba.
Eh, ya bata gida yana kwana ɗan gora.
To muna godiya Gaskiya ne, to muna godiya.
Assalamu alaikum. Dan rage rediyo Asabe ne. Lafiya kalau, da wa muke magana?
Muna magana da Mubarak masu gara garamar kuma Sumaila.
To ga ka wannan rayuwa, ya labari?
Na'am.
Eh, labari ne wallahi na ji kiran amma ban tare farko ba, idan muku fatan alkhairi.
To Allah ya albarka.
Gode, Allah saka
Nan bayan Allah da suke wannan shiri.
To Allah ya albarka, Allah ya albarka. Madalla. To kaji su ma wai yan fatan alheri ne.
So kamar inda kake magana wani, wato ba duka aka zama ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Akwai wanda na Allah ne. Yanzu akwai wanda na tausaya ma.
Gaskiya ne.
Sanda ake tsananin rashin kuɗin.
Na'am.
Shi fataucin kuɗin ya tafi.
Na'am.
Gaba ɗaya shi kuma?
Wasu jihohin dan ya nemo ya taimaka al'umma. Amma tsautsayi ya to da wajen miliyan 10.
To.
Wallahi aka tare shi aka ƙwace.
Inna lillahi.
Sababbin kuma.
A'a, tsofaffin a lokacin ana ka san a lokacin da aka taskata su da aka ɓoye su kafin adadin su.
Ok, ana kici lokacin, Kafin adadin.
To shi kuma sai ya ƙoƙarin yadda zai taimaka. Shi baya inda yake caza duk 1000 50 haka yi dan ya taimaka.
Allah
Da daddare layi ake a wurinsa.
To sun karya masa zuciya.
Sun mai haka.
To Allah ya sa mu dace.
Tsayin da ya koma a ce komai ₦100, duk 1000 ₦100.
Na'am.
Gaskiya ba zai yi ba.
Wani ma a zaune yake.
Wallahi tallahi.
In za ka yi transfer naira 50, in za ka a cire naira 100, akwai matsala.
Akwai ba matsala.
Allah ya rafa asiri.
Amin, amin.
To kai tsaye dai, kamar yadda muka yi ta magana cewa muna dakon manyan bakin mu, hanyar mu mai girma manaja ya cika Alƙawari guda ɗaya ya shigo, mun samu shi kansa Malam Aminu Bizi.
Kwarai kuwa, ga su Allah ya Ya cika alƙawarin. Gaskiya ne.
Bizi ya sa baka shigo da wuri ba.
A jona malam mana, ai malam Bahaushe ne kai ko?
To Aminu Bizi, barka da sauka a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, inda muke tattaunawa akan matsaloli da yanayi da aka tsinci kai akan abin da ya shafi harkar canjin kuɗi da ciran kuɗi da sauran al'amura, wanda muke ta neman waɗanda za su yi mana bayani, wanda suke da sani akan yadda harkar take. Kuma kamar yadda aka sani, Aminu Bizi masani ne ƙwararre akan harkar waɗannan abubuwan, abin da ya shafi harkar cirar kuɗaɗe ta kowane ɓangare. Shi wannan ma cirar kuɗin ya yake ne dai kafin a wannan Bizi?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum.
So kafin dai mai magana ciran kuɗi, ya kamata in yi wa wannan gidan rediyo mai albarka godiya da wa da ƙani da Freedom da su Dala.
Haka.
Saboda shekara kamar 8 da suka wuce nan nake zuwa nake wayar da kan mutane cewar akwai ranar da za ta zo ba za a ga kuɗi ba.
Ƙwarai kuwa.
Na sha faɗan wannan, mutane ana gani na kamar ɗan hauka hauka haka, kamar nan ba san Ina tabbatar maka Abba shaida ne, su Garzali, su Nasir Zango, Su Asama'u, duk mun faɗa wannan lokacin zai zo.
Ya ilimi ba ƙarya bane. Su Asama'u.
So mu dama mun san za a shigo matsalar da babu kuɗi a hannun al'umma, shine cashless.
Dan tara faɗa.
Sai an tara faɗa, shi ma in ba in mai faɗan ma ya ce sai kamar transfer. Abin da ke son gaya jama'a, a yadda da mu, a sani cewar nan gaba kaɗan za a kama kuɗin ma ka ce a'a, kawai ama transfer. Eh, Allah shine zamani, zamani gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma an zo wata gaba da an samu marasa adalci.
Kwarai da gaske.
Na yi kuka, Allah ya gani, ba kukan zuci, wallahi sai da ido na cika da kwalla. Ni ne uban duk wani mai POS a Najeriya.
Masha Allah.
Ni na fara ka POS Kano, ba jihar da ba ni na kai POS ba. Ni ne kuma presently shugaban masu POS na ƙasa.
Baki ɗaya.
Sosai mako.
Abin da ya faru shine, kamar da na ji gabar da kuke magana, a waye gari a ce za a cire 10,000 ka ba da 2,000, babu bala'i irin da ya wuce wannan, saboda mutane sun ɗauki chance.
Dama.
Dama.
Kiran da nake wa al'umma shine, duk da na san babu lokaci, shine a yi haƙuri a karɓi zamani. System ɗin nan ya zo, ba shugaban ƙasa bane ya kawo, ba Emefiele bane ya kawo, a system ɗin ne ya kawo. Dole a yi haƙuri, dole sai an yi wannan tsari.
Lokacin ne
Sai dai sila.
Kuma akwai abubuwa da yawa, don babu lokaci cikakke, amma da mun yi bayani filla filla yadda mutane za su gane kuma su fahimta. Yanzu ce nake gaya maka, a ƙasar POS yayi kaɗan.
A ƙasar gaba ɗaya.
A ƙasar.
Yayi kaɗan.
Saboda buƙatar domin kowa ya yarda.
Kuɗin tafi.
Akwai mai abinci a kusa da ofis ɗinmu, na sha cewa ta karɓi POS, ce ita ba za ta yi ba. To da aka fara wannan matsalar, duk wanda zai ci abinci sai daga sai POS, sai ATM ko transfer, ta ce ba ta da account. Kasuwa sai ta yi ƙasa.
Dole ne kariya za ta yi.
70%.
Ta ƙi karɓar zamani.
Suka zo, dole suka zo, haka na zo na basu. Yanzu aka zace nake gaya maka, in da suna yin rabin buhu, yanzu buhu suke yi.
Sun karɓa.
Saboda sun karɓa abin, kuma mutane sun samu sauƙi. To akwai abubuwa da yawa da aka fito da shi wanda ba a magani ko duk wannan platform da ake da su, ai idan babban platform ya zo, wato tsarin CBN da e-naira, idan ya shigo kowa ya karɓe shi, to za ga cewar wato duk wani platform da kake gani, ba sai kama suna ba, kamar dispensary ne.
Babban jadawalin. Kamar wani ba
Eh, asibitin shaka ta baka dai zazzaɓi a baka. To amma abin da muke so jama'a su fahimta shine, musamman masu POS, su yi haƙuri a daina zaluncin nan yayyawa.
Sai abin da ya kamata.
Kuma masu gidajen mai waɗanda za su ce dole sai an bada kuɗi, zalunci ne.
Su suka fara ma.
Zalunci ne.
Su suka fara.
Duk wanda yake da hanya, duk wanda azumi za mu shiga.
Gaskiya.
Shine da kima.
Ba ma maganar kayan abincin ake wai kar a tashe su ba, a'a.
Magana ma da kuɗin.
Da kuɗin ma ka je ka biya, tashin hankali ne.
Kuma za a fara azumin nan gabar da ba ma a yi albashi ba, ba ma a yi albashi ba.
Gabar da To da haka ina a karɓi wannan sabon tsarin, a ƙofar mu a buɗe take.
Da gaba kenan ta albashi ake jira.
Kuma kamar yadda na faɗa a wata hira a BBC da suke da ni, na ce lokacin da na ka POS, misali mu ɗauki Kano, ba kowa.
Ko mutum ɗaya babu, ni na fara kafi Amma yanzu ko bankuna, amma yanzu Allah kaɗai san wanda suka yi arziki
A Kano.
da shi.
Gaskiya ne.
Ka kai Allah baka
Gaskiya ne.
To idan mutum akwai mutum 1,000, ina so a fahimci wannan gabar. Idan akwai mutum 1,000 da yake ya ci abinci a harkar POS, yake ya gina gida, ya aure. To wannan cashless ɗin, jama'a riƙe wannan cashless ɗin da aka kawo A Kano, in akwai mutum 1,000 da yake cin abinci da POS, to cashless mutum 10,000.
Ba kuɗin.
Kaga inda mutum 1,000 ne ke POS yake rufa kansa asiri, haɗe wayansu. To wannan cashless da ake magana, cashless
Eh, da ya zo.
Kuɗin ba da
da ba za a karɓi kuɗi ba, shi zai ba matasa aiki 10,000 a Kano.
Wannan yanayi da ya zo.
Eh, amma saboda fashin bakin yana da yawa, babu lokaci.
Haka.
Wani Gabar aikin yi ce ta ƙara samuwa.
Da lokaci.
Ta ƙara samuwa.
Ni nan gidan rediyon nan, wannan inda nake magana, ba zan taɓa mantawa ba. Abba mun sha hira da shi. Abba yana nan da rai, mun sha hira da shi. POS nan, masu sauraro za su iya tuna lokacin da ake cewa haramun ne ma yin POS.
Da aka yi masa
Ce da aka yi.
Malamai aka yi mana Ni na je na zauna da Malam Ibrahim Khalil a ofis ɗinsa a Zoo Road, Court Road, abin na malamai.
Aka yi ca.
Nema bayani, fahimce, nema bayani filla filla.
Tukunna aka zauna.
Babu wani haramci a business ɗin, domin ka ɗauki Wudil, ka ɗauki Gaya, ba banki. Lokacin sai mutum ya zo Wudil, in layi yayi yawa sai mutum ya zo Kano zai cire kuɗi, kuma ka zo Kano ma uban layi zaka tarar. To sai aka ce ga wani wata na'ura zaka siya, zaka sa data, kuma jarin ka zaka ɗauko, maybe sai da ka je ka sai da gonar ka ma ko ka sai da kadarar ka, sannan
Ko shanu.
Ka zo da
ka samu kuɗin a ƙasa. To ya za a ce free zaka yi?
Ba zai yiwu ba.
Wato dole ka ɗan yi caji kuɗin motar da zaka zo ka cire.
Dan lada.
Wato a matsayinka na masani, abinda jama'a suke kuka da shi, ba sun ce duk wannan illa bane. Me yasa ake amfani da gaba a azabtar da wanda bai sani ba?
Shine shine.
Haka ne.
Ta ina ke zaka
Ya tsarin ya kawo yake.
Ya kamata ya kasance.
Ya zama da cewa tunda an shiga halin tsaka mai wuya, dole sai an yi ƙari ko kuma za a iya zama a wancan abin.
Tunda kai ka fi kowa sanin abin nan.
To, Magana ta gaskiya, kamar da na faɗa, halinmu ne na 'yan adam.
Hakan da ka faɗa daidai ne.
Shi yasa mu talaka suke zagin shugabanni. Ni da nake talaka na zagi shugaba bai da adalci. To in aka bani dama sai na fi shugaban rashin adalci.
Sosai ma.
Misali, kai da kake sai da shinkafa, ko misali kana sai da shinkafa, mai mai yana sai da mai, shi mai man nan mai dan bumburutu, Allah Allah yake a ce babu mai a gidan mai mai arha dan ya ciniki.
Domin ya Na'am.
Kai kuma mai shinkafa, wala Allah shinkafan nan ka saro ta da sauƙi, eh, amma sai ka ɗaga kuɗinta saboda maybe azumi ya zo, ko kuma saboda akwai wani shakkiyanci da ake yi, sai a ce idan cash ne, In cash ne,
Wai kaza.
Kaza.
kwano 1,500, in transfer ne, 1,800.
Haka.
Kaga an shiga wani yanayi.
A wani kanti an yi haka, idan kashi ne 1,800.
Ai sai ka je ƙauye, na je ƙauye, na zauna, na yi wani sabe, na ga inda Allah ya gani.
Wallahi gashi nan wannan ƴan ƙananan ƙauyuka ma mun je ga.
Saboda na san cewar wani pilot ne, wato wani jarrabawa ne, cewar bari in kai kaina ƙauyen mu. Ƙauyen mu akwai kasuwanni. Duk magana da ake ya ɗan ƙauye zai yi, ba ɗan birni ba.
Shi ne. Tunda sun fi yawa.
To ina son tabbatar maka 'yan ƙauye na sai na ga a yanzu a ƙona na kawo su Kano, yanzu haka suna aikin da na ce part of aikin da samu matasa aiki.
Su koyi ilimin abin.
A kasuwannin muka je, a 'yan kara, a 'yan shanuwa, na ce maimakon ka zo da akuyarka, darajarta 20,000 ce, amma in cash kake so 12,000 za a baka, in transfer ce 20,000 ɗin.
Haka ne.
To sai na ce a 'yan kara inda ake da ku ba mu 'ya'yanku mu mai da su agent, mu ba su POS.
Gaskiya kamar yadda kaga abin da na faɗa kenan, nace suna da 'ya'ya.
Kai kuma Kai kuma kuma domin da muka shiga ƙauyen, sai muke buɗewa mai waina, mai shayi,
A wayar da
Kowa.
mai sai da kifi, ana buɗe masa account ɗin, kuma har ya samu ATM kuma na banki.
Shikenan. Masha Allah.
Ɓacin ran sai
So ashe idan wancan na ƙauye to kasuwa ce aka ba shi option cewar ko kuɗi ko transfer, dama zai.
Haka ne.
So ina tabbatarwa wannan gida a nan aka haifar da cashless, zan faɗa a nan Sosai ma kuwa.
Nanata.
Haka.
A nan aka haifar da, me yasa nace ana aka haifar? Domin a nan muka yaɗa ta.
Anan ka fara mutum. Masha Allah.
Shi yasa nake, shi yasa mitin nake yanzu, amma Garzali na kira na na faɗa abin da nake saboda muhimmancin wannan gida mai albarka.
Gaskiya ne, muna godiya.
Bizi, akwai wani abu da yake faruwa.
Na'am.
Na san ka fita ƙasar waje.
Hajiya Asma'u ma ta fita, kwamaran ne da ni ban sani ba.
A kwamarar baya ba.
Na Ko a mafarki ka je?
Ani ban je ba. Na taɓa gaskiya ne, amma a bakin maliya na gani. So abin da yake akwai kwamarar, kamar yadda ake ba mu labarurka ku da ko gani din. Ƙasashen wajen nan tuntuni an juma akan wannan ma tsarin ake. Wai mu a haka muke so mu ci gaba kenan? A haka za mu zauna? Yaya ake a ƙasar wajen? Ba cashless suke ba?
Sai ma kuwa.
Oke, da sauran mu kenan?
A'a, bari mu faɗi wani abu a wannan gabar. Mu ne muke raina kanmu, ba mu iya ba. Najeriya, a jizancen nan jama'a, Najeriya ita ce ta biyu a duk duniya da ta kawo CBDC. Ana magana Central Bank Digital Currency. Duk duniya Najeriya ta biyu.
Masha Allah.
Ko Ingila yanzu Najeriya take koyo. A Afirka Najeriya ita ce ta farko.
Mu fa akwai basira.
Yanzu gabar da ake barin ga 'yan kasuwar jihar Kano da 'yan kasuwar Najeriya. Nan gaba kaɗan za ka sa kuɗinka a e-naira, a wallet ta e-naira.
Sabon
Sabon ta CBN. In ka je China, karka tafi da kwarka sai dala. Dama abu da ke ƙara kuɗin farashi yake tashi dala.
Dala, ya gaskiya.
To ba magana sayan dala, za ka je a wayan China ka yi ciniki da WeChat, kana da kuɗi a e-naira, ka kara, ka biya, A turo maka kaya.
Shikenan.
Akwai mutumin da ya je America zai siyo wata mota, ni na san shi. Naira miliyan 60 isiya ta da kati isiya.
Ai nan ma an zo gabar ai. Lokacin da muke magana waya, ai babu ita.
Babu.
Gaskiya ne.
Yau ina Nitel?
Daman wato muhimmancin abin shine wai ba tsarin ne fa ba shi da kyau ba.
Gaskiya ne.
Yadda aka taho da tsarin ne sai ake mai tashin talge.
Yadda za a karɓi
To ne da na kalla abun.
Ka san shi talge haka yake.
Yadda na kalla abun na yadda matsalar shine abun ya zo gabar siyasa.
Shikenan.
Amma ni sanin kaina Allah ya gani ga waɗanda suke inda Freedom ko Dala za su ɗauko hira ta shekara 8 baya. Za a ji inda nake faɗa za a zo gabar da babu kuɗi a Najeriya.
Hakan daidai.
To sai aka zo gabar siyasa, sai aka siyasantar da abu.
Sosai.
Dole shi magana ta gaskiya ba Buhari bane mai girma shugaba, ba shi ya kawo cashless ba.
Sai da waɗansu aka yi wa.
Duniya ta zo da shi.
Emefiele ba shi ya kawo ba. Shaida kowa ne, mai martaba Sarki Sunusi shine ya jaddada, shi ma ba shi ya fara ba. Charles Soludo shi ya fara.
To ka san me yasa aka tsani abin ne? Saboda shi gwamnan banki da ya karya wata gaba ta doka ta cewa a yadda ai wannan abu, amma kuɗin su ringa shiga a hankula. Har da ka ba kai a matsayinka na mai yawo, ka sani akwai ƙasashen da har yanzu tsofaffin kuɗi suke karɓa. Ka karɓi sababbi.
Ba na so in je wannan gabar. Ba na so in je wannan gabar.
Mu tsaya a gabar dai da za mu waye
Amma kowa a zan dan faɗi dan wani abu gaya, amma da can da nan da bambanci.
Amma nisa shine magana da na
Da can da nan da bambanci.
Haka ne.
Idan can aka sa shinge, to ba iya tsallake shingen.
Nan ko Ƙetarawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
So da karka kawo can da nan kawai, mu dai a biyu a yadda muke kawai. Allah ya sauke.
To yanzu kamar a busy maganar shi cire kuɗin. Nawa ne ladan cire kuɗin a POS mu ji?
To ni yanzu bari ku ji abin da na gaya masu sana'an nan.
Haka.
Ni na haifi harkar, Allah ya gani. Kowaye tsatsona ne.
Haka.
Na gaya musu harka za ta mutu.
Ah,
Da gaske. Ai ta mutu.
Kuma kana cewa a koma can din kuma za ta mutu.
A'a, ai ka gane.
Ai sai ya faɗi da
Ai na fito boldly na faɗa harkar ta mutu.
To me dalili?
Dalilan mu ba gaskiya.
Ta mutu, amma in aka fahimta kuma za ta ƙara wa mutane aikin yi.
Na gane.
Harshen da
Eh, wani
Fasara mana ba mu dan fahimta.
fashin bakin zai yi To a da a sanin da kai da ka yadda, idan ka je wajen mai POS da ATM ɗinka, me zai baka?
Za ta mutu kuma za ta ƙara aiki. Kuɗi.
Yanzu shi mai POS yana da kuɗi?
Ba shi da shi.
Ka yadda?
Na yadda.
To harka tana da rai?
Gaskiya. Tunda dama kuɗi zaka karɓa.
Idan ka karɓi kuɗin, idan ka karɓi kuɗin, me zaka da shi? Zaka saya matarka shinkafa, sabulu, man shafawa. To a wannan gabar da ake ciki, mai shagon yana da POS.
Shi mai kayan da aka siya a wani.
So me za ka tafi ka je ka karɓo kuɗi?
Gaskiya.
Ka kawo mai POS.
Da babu.
To.
Gaskiya ne.
Cikin gargaran mutuwa ma.
Gaskiya ne.
Ni na sani ai. Su ma sun sani. Wanda ba su yadda ba ne. Amma duk ɗan ƙungiyarmu wanda yake cikin ƙungiya ya sani.
Wato ka je wani karatu ba kwamara.
Ai, suke.
Ilimi ne Ai ilimi ne.
Ai abin da ake kira na yan what Last card check out.
Last card. Warning card, last card
To waɗansu, amma magana ta gaskiya, duk wanda yake tunanin za a dawo da kuɗi kamar da, ya yaudar kansa.
A ba za a yi ba.
Ta tafiya ta tafiya.
Kuma amma fa yanzu za a samu aikin yi. Ni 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 Ina sake maimaita ni na alfahari da cashless.
To, kai busy. Mun gani a jikinka.
Ina munna, amma ba munna wahalar da ake sha ba. Munna za a sama matasa aiki, mata da maza.
Sosai.
A haka.
A haka ai yanzu ne ma
kama kansu ko kama musu za a yi.
Ai kawai hanya za a sa mutane.
Wai
A ɗora yanzu za a samu kuɗin. Ina a dunkule nake saboda babu lokaci.
Gaskiya kamata ka dawo ka samu lokaci.
A sani cewar yadda ga wanda suka yadda cewar ni uba ne da POS business. Kuma na ya faɗa cewar harkar ta mutu. Amma sai Allah ya kawo cashless. Za ta ba a Kano in mutum 1,000 ne ke cin abinci da harkar POS. Yanzu za a samu ƙarin 10,000 zai samu aiki da zai samu kuɗin da ya fi na cashless a harkar nan. Wannan wani karatu.
Amma a POS din busy, a POS din bayan kuma can mun ji tara su, mun ji tara su nan kuma za ta dawo.
za a mutu kuma Ai wani karatu ne wanda
To bari mu daga layi ko da ɗaya ɗaya ne gaskiya. Busy dole ya ƙara dawowa gaskiya. Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, a gurguje lokaci ya.
Ta ba kuna da magana da MM da garin Faki.
To muna jin ka, me gudunmuwarka?
To alhamdulillah ta kuma na ji bayanan da wannan bawan Allah yake nan. Wanda gaskiya mun ɗau darasa da yawa daga cikin sa ta kuma gaskiya wannan abun yana faruwa da yawa daga cikin wannan harka ta POS kenan. Kuma da ta kuma ni ma na kasance ina da wannan injin mashin na POS gaskiya.
Haka.
To an ta asma'u ni kaina an ta asma'u wallahi akwai wani lokaci da aka samu matsala an ta asma'u ni kaina na je na turo kuɗi na tun ma lokacin an ta asma'u kuɗin ma ba sa samuwa sosai. Na samo su wani zai ce mini lalle lalle shi ganin su mai Allah ce lalle sai na bashi naira 10,000 ya ban naira 1,000. An ta asma'u a lokacin kuma dawowa ta shago ma kenan an ta asma'u hakan din ba ya ne sai da na bashi tun daga wani lokacin an ta asma'u wallahi ban ƙara wannan ba mutum 10,000 ban 1,000 ba a lokacin ni kaina ban sanya aka yakan ta faruwa ta asma'u. To sai dai fatan mu ta asma'u kuma da kira ga mutanen mu yan POS kamata ya gaskiya a riƙa tausasa wa mutane, a riƙa jin kan mutane.
Na'am.
Wannan shine abin da na fuskanta cikin wannan shiri. Allah ya saka da alheri in kan su garin fashi ta lafiya.
To muna godiya sosai gaskiya busy.
MPS ma suna gangara.
Ai magana ma je faɗa ina ganin ba takura lokaci ya taho.
Ai amma ai ya gama zancen ai.
Zaka je sayayya da katin ka zaka sayayya ka. Kai mai POS ba sai na zo wurin ka ba. Ai yanzu kuma da haka ake.
Kuma da
Eh, mai bread yanzu bread in zaka je ka siya yana da shi.
Busy fa ya gama zance san da wannan.
To zaka
Sun fa zo gangara.
Busy ya rufe ƙofa to Allah
idan ɗaya ce.
Na'am.
Idan sun yadda ina faɗa abun da ya faru shi ne idan akwai mai POS mutum 100 to bai fi mutum 20 ko 30 wanda suke ƙungiya ba, sauran duk yan kamar aitan nasu ne. Na ga wannan yana yi yana samun kuɗi, ni ma in je in karɓa. Magana ta gaskiya, na yi wa Allah godiya da harkar ta mutu.
Busy waya kake magana a murɗe ne?
Wallahi a murɗe na san me nake yi. Kuma duniya tana jina.
To me hujja?
Allah kaɗai san wanda yake jina. Hujja ta shine an bar mutane sun ka POS wanda ake zaluntar mutane. Akwai POS shi na ta ce yan kamara aitan nasa. Na ga kawai ana yi. Akwai kamfanuka a Lagos. Allah ya saka mai martaba sarkin Kano Murabus da Alkhairi su Musulamidu. Ya ba da lasin guda 23. Lasin na masu yadda su yi wannan harkar mobile money din. Ba na son kama suna irin kamfanin da kuke gani dai yanzu ana yi ana budewa ta waya.
Kaza din can da kaza din can.
It's legal. CBN ta ba da lasin. Sai da aka ba da 23 amma duk waɗanda aka ba suka siyarwa makotanmu yan kudu. A yanzu a arewa kakab babu lasin ko ɗaya.
Ba mu da shi.
Duk wani kamfani da zai zo ku ga ana kamfani A, kamfani 1 an yi transfer ba wanda yake da office.
To, Allah ya sa mu dace. Busy Ƙara dawowa saboda ba mu da lokaci masu sauraro iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci.
Hajiya ba office.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, Sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokin tiritiri ja gaba.
Eh, Aliyu Wali nake cewa duk abin da ba za mu iya ba, Allah iya mana dan ya Rasulullahi.
To amin amin. Kuma da kuma Kwamara Haruna Ayagi da muka kasance, Allah mai da kai gida lafiya. Sannan da babban bakon namu Aminu Bizi, wanda ya saka mu a cikin cakwalkwalin dan cikin gida ba, wanda kuma insha Allah za mu ƙara gayyato shi a nan gaba domin ya ƙara mana bayanai da aka za mu samu ilimi mai yawa a wannan lokaci.